Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Gafata malam, sai mu ɗora daga inda muka tsaya, ko kuma da yake dama an raba abun zuwa kashi uku ne, cewa za mu ji ra'ayin Ibn al-Arabi, sai kuma ra'ayin shi Ibn Taymiyya. To yanzu kusan zan ce mun gama jin ra'ayin Ibn Taymiyya. Kafin mu tsallaka inda aka dan fara ishara gare shi, za mu so mu ji ra'ayin sauran malaman salafiya kafin zuwa ga abin da yake a mazhabin Ahlul Baiti dangane da Imam Hussein.
To, Malam Abdullahi, kamar yadda muka yi ishara mun faɗi dama za mu kawo zantukan Alƙadi Ibn Arabi, musamman da kace Ibn Arabi da ya zama Ibn Arabin guda biyu ne.
To, na'am.
Akwai Ibn al-Arabi a Shekul Akbar, wanda yake insafi malami ne da yi ma addinin Musulunci hidima. Sannan akwai Alƙadi Ibn Arabi, kamar yadda Allama Albani yake cewa wani mutum ne da a duniyar hadisi kafar shi ma bata tabbata ba. Za mu kawo zantuka. Yawa, so ishara da nuni, muna magana Alƙadi Ibn Arabi ne wanda Albani ya ce kafar shi bata tabbata a ilimin hadisi ba. Saboda haka duk waɗannan zantukan da yi a baya duk ba su da wata kima a duniya, saboda shi bai da kafar shi rawa take, tangal-tangal yake yi a ilimin hadisi.
Wanda muka kawo.
Almuhimmu, za mu kawo magana ta biyu da muka ce za mu kawo, ita ce maganar Ibn Taimiyya. Salafa su yi haƙuri, yau ba zan iya kiran Ibn Taimiyya insafi da shehu ba, balantana in kira shi da Shehul Islam. Wannan kuma musamman yadda ya rufe ido ya yi cin mutunci ga shugaban samarin aljanna. Insafi yana nuna shi ma ya kamata kar a kira shi da shehu, balantana har ya zama Shehul Islam. In ma kun ji na ce Shehul Islam, ba Islamul Muhammadi nake nufi ba, ina nufin Shehul Islamil Umawi. Wannan abu na biyu. Abu na uku, mun ce za mu nakalta zantukan malaman salafiya. Wannan kuma mun faɗi misalsalai ne za mu buga, saboda wa illa ba wani bakon abu suka zo da shi ba. Waɗannan zantukan na Alƙadi, musamman zantukan Ibn Taimiyya, su ne suke makarin bayani da ƙarin haske.
Su suke Da gyaran fuska.
Wa illa ba wani abu suke kawowa wanda yake sabo ba.
Sabo.
Waɗannan zantukan da muka nakalto baya kan Ibn Taimiyya su ne matasan nan suka ƙara musu gishiri, suka ƙara haskake Yazidu, cewa ta ba a san Yazidu ba ne wane ne, da an san karanta tarihin shi, da duk jaruman da tarihi ya yaba, da yaban da zai mai Yazidu da bai kai nasu ba. Ya ɗaukaka addinin Musulunci wa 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 ila akiral ka'ima. Waɗannan zantukan da muka faɗi duka zantuka ne da ake saki a sama da ba su gina akan asasin dalili da ilimi ba, musamman wanda ya faɗe su, Muhibbuddin Al-Khatib. Shi ma Allama Albani ya ce kafar shi tangal-tangal take yi a ilimin hadisi.
Ikon Allah.
Wannan kuma insha Allah za mu kawo a salafancen ma waɗannan malaman Alƙadi Ibn Arabi da Muhibbuddin a mahanga Allama Albani duka ba su da tabbatattar kafa a ilimin hadisi. Yake cewa za a haska mana ibara shi Muhibbuddin baba, yake cewa: wa ammal mushfiquna ala al-Husaini min hadha al-khuruj al-mash'umi. Da za a haska mana ibarar shi saboda masu kallon mu su ga. Yake cewa: wa ammal mushfiquna ala al-Husaini min hadha al-khuruj al-mash'umi fahum jami'u ahibbaihi wa dhawi qarabatihi والناصحين له والمتحررين سنة الإسلام في مثل هذا الموقف، كل هؤلاء نهوه عن مسيره وحذروه عن عواقبه. Muhibbuddin yake cewa masu tausaya ma Husaini akan wannan juyin juya halin nashi, da wace sifa ya misalta shi? Ya ce mashu'umi. Juyin juya hali ne da ba alkhairi a cikin shi. Zaka ji an ce mutum shu'umi ne, aiko a Hausa ma muna faɗi. Ya ce wannan juyin juya halin Imam Husaini shu'umi ne. Ya ce waɗanda suke hana Imam Husaini wannan aikin su ne dukan masoya Husaini da makusanta Husaini, Masu yi mishi nasiha, Masu kiyaye sunnan musulunci a wannan matsayin.
Su suka hana shi fita.
Wato lazimin maganar Muhibbuddin, Imam Husaini a wannan matsayin ya kiyaye sunnan musulunci? Kalla, bai kiyaye. Ya ce duk waɗannan mutane sun hana shi ya kama hanya, kuma sun gaya mai lalle wannan abin da zai yi wani abu ne da ba maslaha addini a ciki, ba maslaha kanshi, ba maslaha al'ummar. Ya kawo sunayen wasu mutane, ya ce hadda Muhammad ibn Hanafiya, ga sunan ya ta jajjerawa. Ya rufe maganar shi da cewa za a haska mana ibarar shi. Ya ce falam yufid shay'un min hadha juhudi fi tahwil al-Husayn an hadha as-safar alladhi kana mash'uman alayhi wa ala al-islam wa ala al-ummati al-islamiyya ila hadha al-yawm wa ila qiyam as-sa'a. Ya ce duk mutanen nan da suka yi ƙoƙarin hana Imam Husaini kan ya fita, kar ya yi wannan tafiya ɗin, wace wa irin tafiya? Ya ce allazi, tafiyar da ta kasance mash'uman alaihi, sharri ne akan Imam Husaini, wa alal islami, akan musulunci, wa ala ummatil islamiyya, da al'umman musulmi, ila hadhal yawmi, har zuwa yau ɗin da yake rubutun nan. Yace har duniya ta tashi, Imam Husaini me ya haifar ma al'umman musulmi, me ya haifar ma musulunci? Sharri da bala'i da fasadi.
Wa iyazu billah.
In ka yi magana su ce la ilaha illallah, shi'a sun zagi sahabi. Ka ce Imam Husaini ba sahabi ba ne.
Amma
Ka ce Imam Husaini ba shugaban samarin, duk sahabban da suke cewa ana zagi, ba wanda manzon Allah ya ce shine shugaban samarin aljanna, babu. Amma shugaban samarin aljanna, malamansu da littafansu akwai zagin shi a ciki, sun yi shiru.
an fara kuma su ce a faɗi.
Wannan yake nuna salafiya suna da satifiket daga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya ba su, ya halatta su zagi sahabi, balma ya halatta su zagi shugabannin samarin aljanna. Wannan ka dibi wannan wani irin wasa da kwakwalen mutane. In ka ce 'yan shi'a suna zagin sahabbai, suwa suke cewa 'yan shi'a sun zagi? Za su lissafa da wane da wane da wane. Saboda haka 'yan shi'a kafirai ne, 'yan wuta. Su wane ne 'yan aljanna? Salafawa. Suwa salafawa suke zagi? Iyalan gidan manzon Allah. Wato su suke zagin masu aljanna, babu mubalaga. Sun zagi shugaban matan aljanna, suka zagi shugabannin samarin aljanna, suka zagi Ali mai raba wuta da aljanna, amma su aka buɗe musu aljanna suka shige.
Sai da Fatima.
'Yan shi'a da aka ce suna zagin sahabbai, su ba su zagi masu wannan matsayin a aljanna ba, amma Allah subhanahu ya kai su fiddarke asfali minan nar. In kai magana, Allah subhanahu wa ta'ala yana aikata abin da ya ga dama, ya ba su salafiya da Ibn Taymiyya satifike, ya halatta ku zagi iyalan gidan manzon Allah, ku hada hadda sahabbai, saboda ba iyalan manzon Allah kawai ya zaga ba, sahabban ma ya ce wasu sun yi mutuwar jahiliya, wasu ya ce suna da mummunan ayyuka guda masu yawa. Malam, ba bai tsaya iya iyalan gidan annabi ba, za mu kawo.
Subhanallah.
Shi yasa muke ta faɗi da babban murya, salafiya su kulle wannan bahasin,
Gaskiya.
a daina wannan tone-tonen, mu zo mu haɗa kanmu, mu yi addinin mu, mu nema ma kanmu mafita duniya da lahira.
Shine.
Kurakuran da suke cikin littafan kowane ɓangare na al'umman musulmi, ya yi ƙoƙari ya tsarkake su. Wa illan aka buɗe wannan babin, na faɗi kuma ba mu balaga, ba wani abu da salafiya suke zagin shi'a babu wanda ba zan iya tabbatar da shi a littafin salafiya ba. Wannan ba mubalaga ba ne, ba cika baki ba, ma zai na yi bincike ba. Maulana, yanzu a lafta ita ina da wannan bahasi, babu malam, duk abin da ka san suna zagin shi a kai, za ka samu irin shi a littafin salafiya duka.
Eh.
Almuhim, wannan mutumin da bai cancanci in kira shi da malami ba, a ina ya faɗi?
Allah ya kiyaye.
Za a haska mana littafin shi, Al'awasim min alqawasim fi tahqiqi mawaqif sahaba ba'da wafatin nabi. Sunan mai littafin shine Muhammad Abdullahi Abubakar Ibn Arabi. Mun karanta shi, wanda wafatin shi shekara ta 543, Darun Nashar, Darul Jil. An buga shi ne a Lubnan, Darul Jil, Beirut, shekara gashi nan, ɗabaka ta biyu ta haƙiƙin Muhibbuddin al-Khatib. Shi Muhibbuddin, wannan maganar da muka nakalto ba ta Alqadi Ibn Arabi ba ce, magana ce ta shi mai ta haƙiƙin littafi a shafi na 237.
Eh. Shi ne ya ƙara nashi a kai.
Wannan yawa shi ma ya ƙara nashi.
Dama kamar yadda muka yi ishara, wannan ba wani sabon abu ba ne.
Mm.
Abinda dai Alƙadi da Ibn Taimiyya suka faɗi su ne abubuwan da shi wannan mutumin ya zo ya sake maimaitawa. A matsayin misali, 'yan uwa masu kallon mu za su tuna a farko-farkon jalasan mu mun nakalta magana wani wai shi mai suna Jabahan, wanda babu laifi saboda la'akari da munasabar da muke ciki na cewa ana magana ne akan juyan juya halin Imam Hussein alaihi salam, mu sake nakalta zantukan shi wannan Jabahan ɗin.
Haka. Mm. Eh. Eh. Haka ne. Haka.
Za a haska mana ibararsa mu ji zagin da ya ma iyalan gidan Annabi. Ya ce wa hadha Ali tawalla al-khilafata wa makatha fiha 5 a'awam aw tazid, فهل أكل الناس في أحده وشربوا إلا دماء الأبرياء وأرق الضعفاء ودموع الثكالى واليتامى والبؤساء.
Inna lillahi.
Ya ce ga Alin nan da Shi'a suke ta kuwa cewa da Ali ya karɓi kalifanci da mutane sun sha darɓa an sha zuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Mm.
Ya ce da Alin ya yi mulki me aka samu?
Wa iyazu billah.
Ali shekara 5 yana mulki bai tsina nama al'umman manzan Allah komi ba illa zubar da jinin mutanen da ba su ji ba su gani ba, da tafiyar da gumin raunana a banza, da sanya mata da yara su yi ta ihu da kuwa, da samar da marayu a bayan ƙasa.
Mm.
Dan Allah dan Annabi ka ƙaddara wani ɗan Shi'a ya zo ya faɗa haka akan karkaje ma Khalifa Abubakar, Khalifa Umar, kan Khalifa Usman, kan Muawiya ya faɗi.
Kan Mu'awiya kan.
Duk dalilin duniyan nan da zai kawo sai salafiya sun ce ya zage sahabi. Amma wannan Imam Ali ne alaihi salam, khalifa na huɗu la aƙalla a mahangarku, amma bai tsina na komai ba sai zubar da jini.
Mm.
In an yi magana wallahi tallahi yan Shi'a ba su yadda da khalifofi ba, mun yadda da khalifofi rido.
Iyazu billah.
Wannan shine yadda da khalifa dan Allah dan Annabi. Yanzu da zan zo, kasan suna wannan dabara, sai su zagi wanda suke so, ko su ce radiyallahu anhu, ko su ce mun yarda da shi.
Mm.
Yanzu a ce an Shi'a su zo su yi ta zagin khalifa Abubakar da Umar da Usman, sai an ƙara ce wallahi tallahi ba muna son su. Dan Allah dan Annabi akwai mai hankalin da zai karɓi wannan? Allah karim. Wannan Ali alaihi salam. Amma Imam Hassan me yayi? Yake cewa a haska mana ibarar shi. Yace laqad tawalla al-Hasan ibn Ali al-khilafa thumma tarakaha da'ian mukhtara inda ma ra'a annahu lam yuqaddima li ummati Muhammadin ghayra ad-dami wal araqi wad dumu'i.
Mm. Mm. Ikon Allah shi ma.
Imam Hassan shi ma gado yayi, da ya zo yayi khalifanci da kanshi da ya sha wahala ya bar khalifanci.
Mm. Mm.
Me yaushe ya bari? Ya ce a lokacin da ya gaba abin da ya tsina nama al'umman manzon Allah sai zubar da jini da tafiyar da gumi na maraunata da kuma samar da mata da yara da iyaye da kowa su yi ta kuka an kashe musu dangi da yango. Imam Husaini fa a haska mana ibarar shi. Ya ce wa qamal Husainu ba'dahu bi muhawalatihi al-ya'isa allati khallafat fi qalbi al-islam jarhan la yandamilu.
Mm. Subhanallah.
Yace shi kuma Husaini da ya zo ba abin da ya tsinana bayan wani ƙoƙari da yi ƙoƙarin banza da bai haifan ma da zuciyar musulunci komai ba, ba ce rauni wanda ba zai taɓa yiwuwa ya warke ba.
Iyazu wa iyazu billah. Mm.
Wannan su ne suke in an yi magana salafiya su rinka kuwa wallahi da hadisan da kuke karantawa in ni tarikun fi ku sakalai ne, ai manzon Allah cewa ya aso shi da waɗannan zantuka ɗin
Za a so su.
wala Allah wani ya ce sai da Fatima alaihi salam ita kaɗai ta tsira, mu ce kalla. Zagin da Ibn Taymiyya ya mata wallahi bai kana wannan ba. Daga ciki Ibn Taymiyya ya ce tana da cutar da ta zo tana neman a yi mata hukunci da abin da ba shi Allah da manzon Allah ya saukar ba. Da aka ƙi yi mata wannan hukuncin da take so, yake cewa kuma ta yi fushi.
Subhanallah.
Ya ce wannan fushin da ta yi suka ne da aibi a gurinta. Ya ce jarhu ne. Malamai in suka ce an yi jarhin malami ba a karɓar menene hadisin shi.
Mm.
Ya zo ya ce Sayyida Fatima da ta zo tana kuka kan manzan Allah, ya ce aikin banza take yi, tana wani kuka da baya da wani fa'ida, manzan Allah ya tafi, ko ta yi kuka ba dawowa zai yi ba.
Iyazu billah. Mm. Mm.
Ya zo ya ce Sayyida Fatima alaihassalam da ta yi umarnin kada wasu su yi mata sallah, ya ce ta yi saɓo ne, Sai dai shi Ibn Taymiyya ya gafarta mata. Maulana ka ce shi wani Allah ne da yake gafartawa.
Subhanallah.
Maulana ya zo ya ce balma ta raba al'umman musulmi, ta fusa ta Allah Maɗaukakin sarki. Zantuka ya ce kuma an naƙalta ruwayoyi gudan, an naƙalta zantuka gudan masu yawa cewa Sayyida Fatima tana da aibobi, daga ciki a bakin shi ya ce maƙaryaciya ce, har da ƙarya Sayyida Fatima alaihi salam ta da.
Ita kaɗai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.
Wannan kuma ba da'awa ni ba wani ba nan ba guri ba ne da zan saki magana a saman iska ba dalili da hujja. Duk waɗannan zantukan da na yi zan kawo su a zantukan Ibn Taymiyya, shafi, juzu'i, babe, ina ya faɗi wa ina aka buga littafi, shekara ta nawa. Dan Allah dan Annabi, wannan shine san iyalan gidan Annabi.
San manzon Allah ma kansa. Ta ina za a so shi ake?
Dan Allah dan Annabi, idan zagin sahabbai kafirci ne, me hukuncin salafiya?
Yanzu
Salafawa sun san akwai waɗannan zantukan a littafansu suke ta ihu da kuwa, ko ba su sani ba? Idan ba su sani ba, ya kamata su fara binciken makarantarsu kafin su kafirta wani. Idan sun sani, me yasa suke kafirta wasu? Ba tare da ma waɗannan da suke kafirtawa ba sa kawo ina suka zagi sahabban. Wala Allah wani basalafi ya ce daga yau bai yarda da waɗannan abubuwan ba. Dan shi'ar da kake kafirtawa kake cewa a kashe shi ma ka tambaye shi ya yarda da zagin sahabi ko bai yarda ba. Kamar yadda kai baka yarda ba, shi ma zai yi bai yarda ba malam. Da wannan ne ake son iyalan gidan Annabi.
Sai ka rasa wane irin son wane irin so ake wa manzon Allah.
Wallahi maulana ƙarya suke yi waɗannan malaman, wallahi a baki ne kawai suke faɗi, saboda sun san in suka ce ba ma son iyalan gidan Annabi sun san hukuncinsu. Sun sani, wa illa ba wani a cikinsu wanda za ka ga ya faɗi waɗannan zantukan akan Mu'awiya.
Da iyalansa.
Kar ka ma je wai khalifofi, akan Mu'awiya ba za su faɗi wannan zancen ba. Amma za a faɗi akan Sayyida Fatima a zauna lafiya. Za a faɗi akan Imam Ali alaihi salam a zauna lafiya. Za a faɗi akan Imam Hassan a zauna lafiya. Za a faɗi a zage Imam Hussein a zauna lafiya. Amma duk da haka ya rufe idanun shi ba zalafe saboda baya kunya baya tsiran Allah, wai ya ce wani yana zagin sahabi. Zagi shi sa Allah ya bashi certificate ya zagi wanda ya ga dama.
Allah ya sauke.
Wannan wani abu ne da insafi ya kamata salafawa su zo su wa salafancin su karatun ta natsu,
Gaskiya.
su aje wannan ta'assubanci. Wannan shawara a gare su, musamman ma sun ce wai suna ta kira wanda bai karatu ba ya daina sauraron, ya daina kallon Alwilaya, saboda haka mutane su tashi su yi karatu. Muna ƙarawa kira a kansu, kiransu. Mu ba ma faɗa da a yi karatu, muna so al'ummar Annabi su je su yi karatu ne.
Gaskiya.
Duk musibar da al'ummar Annabi take ciki, wallahi akwai jahilci a ciki.
Rashin karatu.
Malaman da kuka ga suna ƙoƙarin raba al'ummar musulmi, su kansu jahilcin yake damunsu, ko kuma suna wa wasu aiki ne. Saboda haka muna kira ga salafawa da dukkan al'umman musulmi su je su yi karatu, kuma karatun Allah da Annabi. Ka abin ga da Malam Darul Hikima yake cewa karatu tare da tadabburi da tunani. Su yi karatu tare da tadabburi da tunani.
Gaskiya.
Ba cewa wannan nawa ne, tsakanin mutum da Allah ya karanta.
Eh.
Wannan kuma insafi, in ka kalli zantukan malaman Shi'a, idan ya tabbata mutum ya yi ba daidai, malaman Shi'a za su ci wannan ra'ayin shi ne, ba mu yarda ba.
Haka ne.
Kowane ne kuma a Shi'a muna da wannan yancin. Ya kamata salafiya su buɗe wannan ƙofar a salafanci, sai a taru duk wannan kafurta al'umma annabin da ƙoƙarin raba al'umman musulmi duka a ace shi gefe. Wa illa in aka yi wannan tone-tonen, wallahi aibin da yake a salafiya ba wata makaranta ta addinin musulunci da take irin wannan aibin. Ba wani ɗauki misali wannan zagin iyalan gidan Annabi, ba wata makarantar musulmi, ba wani musulmi mai girmama musuluncin shi da yake faɗin zantukan nan akan iyalan gidan Annabi.
Gaskiya.
A ina kawai za ka same su? A salafiya.
Salafiya.
A Salafiya.
Duk mazhabobi da
Wannan ne yasa wasu malamai suka ce Ibn Taymiyyah zindiki ne.
Gaskiya ka duba duk mazhabobi da ɗariƙu suna girmama iyalan gidan manzon
Kuma ba ai ba wani musulmi mai girmama musuluncin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda baya son iyalan gidan annabi, kuma ba wanda yake musu irin wannan zagin
da manzon Allah. Sai salafi.
sai salafiya. Tare da haka su kaɗai ne masu kuwa ana zagin sahabi, wanda yake zagin sahabi sunan shi kafiri, a kashe shi, a ƙona gidan shi, wa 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 ila akiril qa'ima. Wanda ya kamata su yi makansu faɗa har ina wannan. Yanzu ba dan su suka samu muka buɗe wannan bahasi. A da ai shi'a ba sa wannan cewa a salafiya akwai kaza, saboda akwai ayyuka da yawa da za mu yi wanda ya fi wannan.
Gaskiya. Wanda ya fi wannan.
Amma da suka zo suna ƙoƙarin nuna ma duniya su kaɗai ne bayan Allah, kuma ya zama mu a gida an ɗauka a sukutu rida da mu in shi'a suka yi shiru sai aka ɗauka shi'a ne kawai suke zagin sabon. Wannan zagin sabon muna ƙaddarawa in akwai shi kenan.
Abin da suke faɗa haka ne.
Wannan ne su suka cilasta muna mu yi ta fitowa. Kuma kamar yadda na faɗi babu mubalaga, wallahi wasu zantukan kawai muna share fage ne, wa illa muna da zantukan da suka fi waɗanda muka karanta yanzu zafi da cin mutunci ga iyalan gidan annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma mun faɗi ba su bar shi ba, shi ma nan gaba za a buɗe wannan babin. Amma wa illa da yau za a taru kowa ya yi addini fahimtar shi da ya fahimta. Mu duk mai faɗin la ilaha illallah ɗan uwan musulmi ne, riƙe na kan riƙe nawa. Ban ce kar ka yi wa'azi ba, ka yi wa'azi amma ban da sukar nawa ne. Kana da yanci ka kawo ra'ayi ka tabbatar da dalilan abin da kake yi, amma kar ka fitar da wani addinin musulunci, kar ka zuga wani. Sai wallahi maulana sai mu taru mu rufe wannan bahasin kawai ya koma inda ya fito, ba ma bukatan wannan bahasin.
Mutane a ba su su zaɓa. Kowa ya faɗa.
Wa illa muna da bahasoshi masu yawa da za mu yi. Amma kuwarsu da ihunsu da cutar al'umma annabi da ƙoƙarin nuna cewa su kaɗai ne suke akan turba, duk wanda ba su ba kafiri ne. A wannan ne kuke musuluncin zagin iyalan gidan annabi, wanda ku kanku kun yadda Allah da manzon Allah ya wajabta a so su.
Gaskiya.
Wannan shine son sharifai, shine girmama sahabban. Wannan wani abu ne da ɗan adam yana da buƙatar ya yi lissafi da tunani,
Hankali ya aiki a
hankali ya yi aiki. Abin kunya ne, abin kunya ne ba salafi ya ce wani yana zagin sahabi. Insafi da adalci abin kunya ne, saboda yana nuna cewa shi jahili ne bai san salafiya ba, ko kuma yana wa makiya addinin musulunci aiki ne.
Gaskiya.
Saboda abin da yake burge shi kawai ya ga wannan musulmin ya buge wannan, wannan ya ƙone ma wannan gida, wannan ya ruguja wannan gida, wannan ya daina wa wani magana, wannan ya daina cin yankan wani, wa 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 ila akiril qa'ima.
Shi kenan shi abu ya yi masa.
Abu ya yi mishi, an musulunci ya ci gaba. Ya kamata mu zo mu yi ma kanmu faɗa,
Gaskiya.
a rufe waɗannan babukan. Ku bar shi'a su yi shi'arsu, ku bar ɗariƙa su yi ɗariƙarku. Mu ba mu ce kar ku yi salafiya ba, kuma mu ba mu fitar da ku addinin musulunci ba. Ku je ku yi ta salafancin ku, ku kuka ga yayi muku, ku za a tsaida gaban Allah a tambaye ku, ku za ku ba Allah hujja, ku Allah zai yi ma hukunci. Kamar yadda ɗan ɗariƙa shi ya zaɓa, shi zai tsaya gaban Allah, shi Allah zai wa hukunci, ɗan shi'a shi ma haka. Kuma wani maulana suna cewa komai Allah ƙaddarowa yayi.
Gaskiya.
Ya kamata su yi ma kowa wannan hukuncin. Allah ya kaddara dan shi'a ya zama dan shi'a, ya kaddara dan ɗariƙa ya zama dan ɗariƙa. An kaddara ma ka zama ba salafe. Saboda haka duk ƙoƙarin kashe dan shi'a da zaka yi, tunda Allah ya kaddara ya shi'a ba zai daina shi'a ba maulana.
Aƙidarsu ta
Ka ƙyale shi shi'a shi. Na kawa. Kai wakilin Allah ne? Ka bar shi ya shi'ar shi. In kana da dalilai na ingancin salafanci ka kawo.
Kenan.
Idan ya gani da dan shi'a ba shi'a yake yi ba. Wani dan shi'a za ka ga ba salafe ne ya ga salafancin bai yi mishi ba. Wani za ka ga ba salafe ne ya ga ba ta yi mishi ba ya koma ƙur'aniyun.
Okay.
Yana da yanci da walwala ya zaɓi abin da yake ganin ya fi mishi. Illa kawai ya sani a gaban Allah subhanahu wa ta'ala zai ansa tambaya.
Gaskiya.
Me kai, me yasa? Wannan ya kamata kuma kowa ya tanadi. Kuma wannan zantukan da suke mashi'a sun zagi sahabi sun yi menene, wallahi duk mutumin da Ba karantawa yayi a littattafan Shi'a ya gani ba, ya nemi hujjar da zai ba Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama.
Haka.
Allah zai tambaye shi a ina ka gani. Allah ba ruwan shi da ka ce mai Ibn Taymiyya ya ce. A Alƙur'ani da hadisi ba wani mutum sunan shi Ibn Taymiyya.
Tunda ba shi ya aiko ba. Allah ya aiko littafi da kuma mai fassara littafi.
An baka sako, kana da hankali. Shi a nan ba saman duniya suke rayuwa ba, cikin ku suke rayuwa. Littattafan ku yanda Shi'a suke karantawa kuma za ku iya karanta nasu. Me yasa kuke jin tsoron karanta littafinsu?
Shi kenan.
Da karanta littafi yana sa a zama yanzu da mun zama salafa maulana.
To za mu je hutu insha Allah. Lokacin namu, ko in ce lokacin malam ya ƙare, sai na masu kallon mu insha Allah. To masu kallon mu, kusan abin da muka kawo kenan ko kuma lokacin da muka wa malam kenan, za mu je hutu sai mu ji daga gare ku insha Allah. A biyo mu da wannan.